الرسول، فمنه وبه يتكلم وفيه ينظر ويتفكر وبه يستدل، فهذا أصل أهل السنة. وأهل البدع اعتمادهم في ألفاظ في الباطن ونفس الأمر على ما تلقوه عن الرسول، بل ما رأوه أو ذاقوه، ثم إن وجدوا السنة
توافقه.
توافقه وإلا لم يبالوا بذلك، فإذا وجدوها تخالفه أعرضوا عنها تفويضا أو حرفوها تأويلا. فهذا هو الفرقان بين أهل الإيمان والسنة وأهل النفاق والبدعة.
أهل الإيمان.
نعم. فهذا هو الفرقان بين أهل الإيمان والسنة وأهل النفاق والبدعة. وإن كان هؤلاء لهم من الإيمان نصيب وافر من اتباع السنة، لكن فيهم من النفاق والبدعة بحسب ما تقدموا فيه بين يدي الله ورسوله وخالفوا الله ورسوله، ثم إن لم يعلموا أن ذلك يخالف الرسول ولو علموا لما قالوه لم يكونوا منافقين، بل ناقص الإيمان مبتدعين، وخطأهم مغفور لهم لا يعاقبون عليه وإن نقصوا به.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ke na rijiyar zaki al'awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan tara shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Shaykh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 85 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta gabar karatun ba, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana mana bayani Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana magana akan masadirut talaqqi, daga ina ahlus sunna suke ɗauko shari'a, daga ina suke samo shari'a, daga ina suke samo abubuwan da suke bautar Allah da shi. Ahlus sunna tun kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa tabi'ai har zuwa waɗanda suka biyo bayan su bi ihsanin, sun kasance suna dogaro da Alqur'ani, suna dogaro da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen samo abin da za su bauta wa Allah da shi. Abin da ya zo a cikin sallallahu alaihi wasallama ko da wasu ra'ayoyi na shehunansu, suna neman kusancin Allah ne da abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu, abin da ya zo bisa harshen manzansu sallallahu alaihi wasallama, abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rayu a kansa na addini, haka nan almajiran sahabban Annabi su ne tabi'ai suka rayu a kansa. Duk abin da ba wannan ba to ba zama addini a wajensu. Ba sa gabatar da hankalinsu da tunaninsu akan abin da ya zo na nassin Alkur'ani da sunna. Babu kuma sanda za a ce ga nassi ya zo su ce su kuma ga nasu tunanin ko ga tasu fahimtar saɓanin nassin Annabi, nassin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ita ce tsotsuwa da suke tsotso addinin su daga gare ta.
Ita ce madogara da suke dogara a kanta cikin abin da suke neman kusanci da shi ga Allah subhanahu wata'ala. Saɓanin waɗanda suka kaucewa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kama hanyar bid'a. ‘Yan bid'a ba su gamsu da su dogara da abin da Alƙur'ani ya zo da shi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi ba. Abin da Allah ya zo musu da shi a Alƙur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su a sunna, wannan baya gamsar da su. Suna watsi da wannan su ƙirƙiri nasu abubuwan daban wanda da su ne suke cewa za su nemi kusancin Allah, wanda wannan kwata-kwata ba addinin Allah ba ne. To wannan ita ce matashiyar da Ibn Taymiyyah yake mana magana a kanta, tun daga kan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa, ma'ana kada ku yi gaban kanku, ku bar abin da Allah ya ce ko abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ku yi kafin su umarce ku. To shine a nan yake cewa fali hadha lam yakun ahadun minhum yu'aridu an-nusus bima aqulihi wa la yu'assisu dinan ghayra ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Fali hadha, ya ce a dalilin haka ne abin da ya gabatar maka na dalilai na ayoyi, lam yakun ahadun minhum, babu ɗaya daga cikin magabata, wato sahabbai da tabi'ai da sauran ahlus sunna a kowane lokaci, babu ɗaya daga cikinsu yu'aridu an-nusus bima aqulihi, da zai kawo hankalinsa ya kara shi da nassi na alqur'ani ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa haɗa karo tsakanin alqur'ani da hankulansu, a ce ga abin da Allah ya ce ko ga abin da sunna ta ce, su kuma su ce ga abin da suka fahimta da hankalinsu, ba sa haka. Wala yu'assisu dinan ghaira, ghaira a gyara ba ghairi ba. Wala yu'assisu dinan ghaira ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, baya assasa wani addini sabanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu wani daga cikin magabata na ƙwarai da ya zo da wani addini ko ya zo da wani abu a cikin addini sabanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya assasa wata ɗariƙa da zai ce a zo a bita, alhalin ga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta. Idan har abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai ishe mu ba, to menene zai ishe mu kuma? Idan har hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta shi da sahabbansa ba za ta kai ka aljanna ba, to wace hanya za ka bi ta kai ka aljanna? Hanya ɗaya ce tak take kaiwa aljanna, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata hanya sabanin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta bille da kai ba face zuwa ga halaka. Face zuwa ga halaka. Hanya ɗaya ce za ta kai ka tudun mun tsira, da ita za ka haye siraɗi ranar gobe kiyama. Shi yasa ake kiranta as-sirat al-mustaqim. Saboda wanda yake kanta yake tafiya totar a kanta, shi da zai iya tafiya ya tsallake siraɗi ranar gobe kiyama. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Ce wannan shine hanya, ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, hanyar Allah guda ɗaya ce. Yace wannan ita ce hanya ta ɗaya miƙaƙƙiya, ya ce to ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyin. Da yarin da za ku bi wasu hanyoyin to za su raba ku daga hanyarta. Saboda haka bin sunna shine samun haɗuwar kai, bin bid'a kuma shine rabuwar kai. Shi yasa ahlus sunna ake kiransu ahlus sunnati wal jama'a, su kuma yan bid'a ake ce musu ahlul bid'ati wal furqa. Saboda wanda zai bi sunna shine ya bi hanyar da za a haɗu, kuma ya zanto haɗuwa ce ta Allah da manzansa. Wanda ya kama bid'a to wannan shi ya zo da rarrabuwar kai. Idan ana so a dunkule a zama abu guda, to sai a dawo ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce za a tafi akan bid'a da san zuciya, to an kama hanyar rarrabuwa. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya danganta furqa zuwa ga bin wasu hanyoyi ba sunna ba. Don haka wanda yake kan sunna Shine akan layi, wanda duk ya kauce wa sunna ba zai ce ya zo ya bi layi ba, sai dai shi ya zo ya bi layi. Ana bin layi miƙaƙƙe wanda za a kai ga samun abin da ake so. Wani ya zo ya ja ka gefe ce ga wani layi can da zai shigar da kai lungu, kaga ka zo ka bi shi, ai tabewa ta kai inda ta kai. Saboda ka hanyar guda ɗaya ce, sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Idan ka bi wasu hanyoyin to su ne za su kawo rarrabuwa, su ne za su kawo rarrabuwa. In ka bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam to nan ita ce hanyar ahlus sunnati wal jama'a, hanyar biɗa kuma ahlul ahwa'i wal furqa. To shine malam yace magabata na ƙwarai ba su kasance suna haɗa karo tsakanin hankulansu da nassin Alƙur'ani ba, saɓanin waɗanda suke ganin cewa jagoransu na farko shine hankalinsu. Duk wani abin da ya saba wa hankalinsu da tunaninsu ko hankalin shehunsu da tunaninsa to ba gaskiya ba ne. Idan aya Alƙur'ani ce to za su mankara ta sai ta tafi daidai da tunaninsu. Idan kuma hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, idan ba zai bankaru ba za su ƙaryata shi. Wannan shine ɗabi'arsu tun a cikin sha'anin aƙida. Sun gina aƙidarsu akan wannan, sun gina aƙidarsu akan wannan abinda suke kira abin qanunul kulli, cewa a gabatar da hankali akan nassi, a gabatar da hankali, wato hankali ya zo farko sannan nassi ya zo na biyu. Idan har wani abu ya zo da ya ci karo da hankali to ya kamata a dube shi a gani. Idan aya Alƙur'ani ce ba za a iya fitowa ƙarar a ƙaryata ta ba, to sai a ce zahirinta ba shi ake nufi ba, tana da wani baɗini shi ake nufi. Saboda haka sai an karkatar da zahirinta ya koma daidai da hankalin sannan a karɓe ta, amma a zahirinta ba ta karɓi ba. Idan hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama sai a ce to idan ba mutawatiri bane, in ahad ne, wato Abu Huraira ne kaɗai ya ruwaito shi, ko Abu Huraira da Ibn Umar, ko Abu Huraira da Aisha, ko da Abu Sa'id al-Khudri, wato ba a samu gangan ku ba wajen ruwayarsa, to wannan kai tsaye ma a yadda shi, kan ma a ɓata lokaci a ce za a yi masa tawili. To haka same shi ta hanyar tawaturi yadda suke faɗa, to shine anan sai a taimaka wa hadisin, a taimaki hadisin a yi masa tawili, shi ma ya zo ya bi hanyar da hankali ya bi. Kun ga anan shi ma ala sabili tabarru'i, haka Razi ya faɗa, haka Razi ya faɗa a cikin littafin sa Muhassilul Afkar, Afkar al-Mutaqaddimin wal Mutaakhirin. A ciki yace idan hadisi mutawatiri ne to sai a taimaka masa, fa nu'awwiluhu ala sabili tabarru'i, shi ma ba wai ya zama dole su yi masa tawilin ba, za su taimaka masa ne su yi masa alfarma su yi wa hadisin tawili. In ba haka ba to kamata ya su jefa shi kwandon shara. Ya ce saboda shi hankalinsu shi ne jagora, da shi ne suka gane cewa Alƙur'ani gaskiya ne, da hankalinsu ne suka gane Annabi gaskiya ne, da hankalinsu ne suka fahimci a mu'jiza take, mu'jizar da take tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka babu abin da zai zo ya soki hankalinsu su yadda, saboda in suka yarda da abin da zai taɓa hankalinsu to komai ma na addini a gurinsu wai zai rushe. Alƙur'ani zai zama ba gaskiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama mai gaskiya ba, saboda an taɓa hankalinsu, saboda hankalinsu ne suka gano wannan. Wanda mu a wajenmu annaqlu shine almatbu, alaqlu kuma tabi'un ne. Duk sanda aka ce ga Alƙur'ani da sunna to hankali dole ya zo ya bi nan. Idan ka fahimta alhamdulillah, in kuma baka fahimta ba to kai ƙoƙari a fahimtar da kai ka fahimta. Amma dai nasi yana nan ba zai girgiza daga yadda yake ba, yana nan a yadda yake ɗin nan, a nan zai ci gaba da tsayuwa, ba zai raurawa ba dan kawai hankalinka bai hango shi ba. Wannan shine as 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 abina ba al-aslu inda ahli sunna, al-aslu inda ahli sunna. Kuma asalin tushewar karkacewar waɗanda suka bar hanyar sunna shine fifita hankalinsu Da tunaninsu akan nasi, wanda jagoransu, limaminsu a cikin wannan babi shine Iblis. Shi ya fara yin wannan kiyasin. Allah ya ce ka yi sujjada, wannan umarni ne, wannan nassi ne. Shi kuma sai ya ƙi saboda hankalinsa bai karɓa ba. Ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk. Iz amartuka din shine nassi. Me ya hana ka yi wa Annabi Adamu sujjada yayin da na umarce ka, wato yayin da nassi ya zo maka daga gare ni, me yasa ba za ka yi masa sujjada ba? Qala ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai ya ce wa Allah subhanahu wata'ala, aini na fi shi, aini na fi shi. Me hujjar kafi Annabi Adamu Iblis? Yace ana khairun, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta kai ni, shi kuma da tabo kai shi, da yumfu kai shi. Saboda haka shi a hankalinsa wuta ta fi yumfu, wuta ta fi tabo, ta fi ƙasa. Saboda haka ya za a ce wanda ya fi ya yi ma wanda aka fi sujjada? Kaga a nan da me yake aiki? Da hankalinsa, yayin da ya watsi da nasi. To wannan shine aslu dalali man dalla min ahli bid'a, asalin bacewar waɗanda duk suka bace daga 'yan bid'a, abin da suka yi shine gabatar da hankalinsu da fin son zuciyarsu akan abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi. To ba za ka samu wanda yake yana bin sunna ba, amma yana fifita hankalinsa da tunaninsa da son zuciyarsa akan abin da ya ji na faɗar Allah da manzansa. Ballantana kuma ya zo ya gina wani addini da ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kacokam, ba zai yiwu haka ba. Idza arada ma'rifata shay'in min ad-din, yayin da yake son ya san wani abu na addini, wal kalama fihi, ko yayi magana cikin wani abu na addini, nazara fi ma qalahu Allah war rasulu, to sai ya duba cikin abin da Allah ya yi magana a kansa ko manzansa, ya duba maganar Allah da manzansa. Ya ta'allamu, a nan ne zai koya, wa bihi ya takallamu, kuma da wannan zai yi magana. Zai yi magana ya faɗi abin da Allah ya ce da manzansa. Zai nemi wani abu na addini ya neme shi cikin qala Allahu qala rasuluhu. Anan ne zai nemi abin da zai bauta wa Allah da shi. Wa fihi yanzuru, a cikin abin da Allah da manzansa suka faɗa a cikin ne zai nazari. Duk wani tunanin da zai zo da shi a ciki zai yi, ba zai fita daga cikin abin da Allah da manzansa suka zo da shi ba. In aya ce a ciki zai yi nazari, ya fahimce ta yadda ya kamata, ya ga ya fahimci hikimomin da suke ciki da ma'anonin da ta kunsa. Wa ya tafakkaru, a ciki zai yi duk tunaninsa. Wa bihi yastadillu, da kuma wannan zai kafa dalili. Saboda ba zai kafa dalili da ra'ayi ba, ba zai kafa dalili da son zuciya ba, ba zai kafa dalili da tsagwaron hankalinsa ba, ba zai kafa dalili da kwatance-kwatance ba. Fa hadha aslu ahli sunnati, malai ce to wannan shine asali tushe da ahli sunna suke tafiya a kansa. Wannan shine tushe a kansa ahli sunna suka ginu. Mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wani abu da zaka zo da shi da sunan addini, to ina ka gani a Alkur'ani da sunna? Ba su yi wata rigima da kai ba da ta wuce wannan. Ba wanda zai takura maka da wani abu ba wannan ba, kawai kawo aya ko hadisi. In babu to kwashi kayanka ka tafi, wannan ba za zama addini ba har abada, zai zama addini ba, saboda Allah ya cika addini. Addini baya buƙatar ƙari, ba za ka yi wa Allah ciko ba. Wala yana buƙatar ciko, addininsa baya buƙatar ciko. Indai har ka yadda ya cika, yadda ya ce akmaltu lakum dinakum, kai da gaskiya ya faɗa ya cika addinin, to me na kawo wani abu ka ce bid'a hasana? Saboda Allah, menene na kawo wata bid'a ka kira ta bid'a kuma ka ce da ita hasana? Bid'a ma'ana sabon abu ne addini, shine ma'anar bid'a, kuma ka ce mai kyau kuma addini. In a harkar rayuwa ce ta yau da gobe, sai kai ta kawo bid'o'in ana so, kai ta kawo mana abubuwan da za su ƙara mana ci gaba, su ƙara sauƙaƙe mana rayuwa. Wannan babu mai faɗa da kai a nan. Allah ya hore maka sama da ƙasa, duk kayan amfanin da ka ci karo da shi Allah ya baka naka ne. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an.
Amma abin da ya shafi addini sai da izini, sai ka samo izini daga Allah da manzansa. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce ko kuna da wasu ababan tarayya tare da Allah wanda suka shar'anta muku wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba. Shi kaga shi addini yana buƙatar izini, yana buƙatar izini. Amma duk wani abin da yake rayuwa ce ta duniya, wani jin daɗi ne na duniya, wani sahalewa ce da sauƙaƙewa ce ta rayuwa, wannan ba buƙatar Allah ya riga ya baka izini gaba ɗaya. Ya ce duk abin da yake sama da ƙasa na amfani Allah ya hore maka dan amfaninka. Saboda haka yana cikin abubuwan da Allah ya hore maka, wanda aka gano maka yanzu kake amfani da shi, da wanda za a gano nan gaba. Shi yasa da Allah ya yi maganar ababen hawa ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ababen hawa banda wanda kuka sani ma Allah ce zai ma halittu wasu wanda ba ku san su ba. Tun da lokacin da Alƙur'ani ya sauka Allah ya yi wannan ishara. A lokacin iya abin da suka sani na abin hawa, musamman Larabawa, dan ko ta'amuli ba sa yi da jirgin ruwa. Duk da Alƙur'ani ya faɗi jirgin ruwa sun san da shi. Amma da ya gaya musu waɗannan da suke hawa alkhayl wal bighal wal hamir, ce dan ku hau ku yi ado, sai ce zai kuma halittu wasu abubuwa ma da ba ku san su ba. Saboda haka dan yanzu mun ga abubuwan hawa iri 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 iri, ba za mu zo muna kakaba su da bid'a ba. Kasa akwai wasu masu duhun kai har yanzu an wuce wannan fatini, wannan zangon tuni an wuce shi. Amma wani yanzu ana maganar bid'a ta addini sai ya ce to ya ake kuka sa fanka a masallacin, ya ake kuke magana da lasifika, ya ake kuke magana da abin. Bai ga cewa fankan nan a ko ina ana samun ta ba. Za ka same ta a coci, za ka same ta a masallaci, za ka same ta a gidan giya, ba inda ba ka same ta ba. Yadda musulmi yake saya, arne ma yana sayin ta. Addini ce? Addini ba ce. Wannan abubuwa ne na rayuwa. Yau ma aka kirkiro wata fanka za mu saya. Wannan ba. To saboda haka malam ya ce to da wannan suke kafa dalili. Yace fa hadha aslu ahli sunnati wa ahlul bid'i. Yace amma kuma su ɗan bid'a la yaj'aluna i'timadahum fil batil wa nafsi al-amri ala ma talaqahu 'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace a ɓoye a can can cikin zukatansu wa nafsi al-amri, da yadda al'amarin yake a wajensu, ba sa sanya dogaransu akan abin da suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da a zahiri za su karantar da Alƙur'ani su karanta, za su karanta Alƙur'ani su karantar, za su karanta hadisi su karantar, amma a haƙiƙa ba shine madogararsu ba, ba shine madogararsu ba. Duk da cewa a zahiri gashi ana tarayya da su wajen karantar da Alƙur'ani da karanta shi, ana tarayya da su wajen karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma alal haqiqatan fil batini wa nafsil amri, a can ƙarƙashin ƙasa a wurin manya-manyan shehunansu ba wannan ne hujja ba, ba wannan ne ba wannan ce madogara ba. Bal ala ma ra'awhu, suna hujja ne, madogararsu shine abin da ra'ayinsu ya nuna musu, abin da suke gani a ra'ayinsu. Aw zaquhu, ko suka ɗanɗano shi suka ji da daɗi. Duk abin da ya musu daɗi a rai shi na zama addini. Duk abin da wani ya ɗanɗana ya ji daɗinsa sai ya zama da shi addini. Yasa za ka duk wata bid'a da ta zo da ɗan romo-romo sai ga ana rigima a kanta. Wani ma ya ce shi ya fara an ƙwace masa saboda ya ɗan fahimta ko wata ro. To zama da wannan shine ma'aunin az-zawq. Zaka suna magana az-zawq al-wajd, kana karanta littattafan tasawuf zaka suna magana az-zawq al-wajd. Su az-zawq al-wajd shine yayin da mutum ya ji wani ɗanɗanon abin da yake yi, ko da ba sunna bata ce ba, amma a zuciyarsa tana masa daɗi in yana yi, to sai mai da shi addini. Ko ya ji shi kawai, ya ji zuciyar shi ta raya masa yayi wannan abu, shikenan ya zama addini. Daga lokacin kuma zai ta ƙoƙarin kiran mutane a kansa, ya ta kawo masa sharuɗa da ƙa'idoji da waye da waye da waye, yana gina mutane a kansa. To wannan kuma ba shine ma'auni ba, ba shine ma'auni ba. Duk mutum yana son abin da yake jin daɗinsa, yana kuma karkata zuwa ga abin da ransa yake so. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Wasu abubuwa guda uku in suka kasance tare da mutum, samu wajada, ya samu halawatal iman, Ya samu ɗanɗano da garɗin imani a tare da shi. Menene abubuwa guda uku? Sune an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu. So Allah da manzansa sama da komai da ba Allah da manzansa ba. Ya fifita Allah da manzansa a soyayyarsa sama da soyayyar kowane irin abu. Sannan wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum ba dan komai ba sai dan Allah. Sannan wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Yayi kyamar ya ki komawa zuwa ga kafirci kamar yadda ba zai so a mai a jefa cikin wuta ba. Waɗannan abubuwa guda uku a kansu mumini na ƙwarai yake gina addininsa. Yana gina addininsa akan san Allah da manzansa sama da san kowane irin abu. Yana gina addininsa akan abin da Allah da manzansa suke so. Shine wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Yana gina addininsa akan abin da Allah da manzansa suke so. Yana gina addininsa akan kin abin da Allah da manzansa ba sa so, shine gujewa kafirci da abin da ya kama da shi. To wannan shine az-zawqul imani. Shine az-zawqul imani. Zaqa ta'am al-iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasula. Wannan shine zauki na imani. To amma az-zawqul bid'i shine wanda ake gina shi akan ra'ayi, akan mujarrad alhawa, abin da mata hawan nafs, abin da zuciya take so, shikenan da zarar yayi abin da ya ji daɗi shikenan sai bai da shi addini. To shi yasa lokacin da aka tambayi Sufyan ath-Thauri, ma balu ahli al-ahwa, ma balu ahli al-ahwa lahum mahabbatun shadidatun li ahwa'ihim. Me yasa ƴan bid'a suke tsananin son bid'a su? Wannan ita ce tambayar da aka yi wa Sufyan ath-Thauri. Me yasa ƴan bid'a suke tsananin son bid'ar su? Sai ya ce, ka manta faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. An sanya musu tsananin san bautar ɗan mariki a zukatansu saboda kafircinsu. To haka ne shi ma ɗan bid'a saboda bid'arsa aka sa masa tsananin san bid'ar. Saboda haka da zaka zo da sunnar sai kai ta gwagwagwa da shi kafin ya riƙe ta. Amma bid'a fa zai yi mata duk hidimar da zai yi, duk wata hidima zai yi a kanta, amma sunna ga ta mai sauƙi ma ba zai iya riƙewa ba. Saboda kafircin waɗancan Allah ya kinsa musu san ɗan maraki. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wanda suka kafirta suna riƙe ababen bautarsu, kishiyoyin da suka sawa Allah, suna riƙe su, suna son su ka hubbillah, kamar san Allah. To kamar yadda mu'minai suke san Allah, su ma ka suke san abinsu. Amma san da mu'minai suke wa Allah ya fi tsanani akan san da suke wa gumakansu. To saboda haka shi dan bid'a a zahiri zai nuna yana tare da kai a kitabu was sunna, shi ma zai riƙa faɗar kitab, zai riƙa faɗar sunna, amma kuma hujjarsa shine ra'ayinsa da zauƙinsa, abin da ya ɗanɗana ya ji. Thumma in wajadu as-sunnata tuwafiquhu, duk abin da suka ɗauka na ra'ayi ko suka ɗanɗana suka ji daɗi ya zama bid'a a barbi a wajensu, to sai suka samu wata sunna da ta yi dace da wannan, shikenan sai ka ji ana maimaita sunnar, ana maimaita hadisin, ya dace da abin da suke yi, sai a yi ta faɗarsa. Wa illa, idan kuma bai dace da wannan abin da suke ba, lam yubalu bi zalika, ba su damu da wannan ba, za su yi banza da wannan abin da za ka gaya musu na sunna ɗin, saboda ya tafi saɓanin abin da suke kai. Fa idza wajaduha tukhalifuhu a'radu anha, yayin da suka cewa sunnan nan ta saba wa abin da suke kai, sai su bijire mata. A'radu anha tafwidan, sai su bijire mata ta hanyar su ce sun fawwala ma'anarta, ba wanda zai iya maka bayanin ma'anarta, a ban ma'anarta kawai a dunkule, ba sa buƙatar a tsaya a yi ta musu fassararta.
Ko kuma harrafuha ta'wilan, ko kuma su yi tawilin ta, su ainihin birkita ta, su gurɓata ta. To wannan ababul aqida ya fi bayyana ƙwaro-ƙwaro. A babin aqida ya wannan yana bayyana ɓaro-ɓaro, domin a babin aqida duk waɗanda suka kauce wa aqidar ahlus sunna wal jama'a daga firaqul mutakallimin, zaka samu cewa duk wani nassi a gurinsu idan bai tafi da ra'ayinsu ba, to abin da suka ce a yi tawilinsa shine a bankara ma'anarsa zuwa wata ma'ana can da ba ita ce zahirin ma'anar ba, ko kuma a fawwala shi kawai, a kauda kai da kansa, a dinga cewa kawai ba a san ma ma'anarsa ba. Shine mai Jawharatut Tauhid yake cewa kullu nafsin awhamat tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Cewa kullu nassin, ce kowane nassi, anan bai yi togaciya ba, Qur'ani ko hadisi mutawatiri ko hadisi a haɗu, wani nassi awhamat tashbiha wanda zai nuna akwai kwatanta Allah da wani mahaluki. Akwai nassin da yake kwatanta Allah da mahaluki? Babu shi. Irin abin nan ne kawai na a ƙirƙiri wani abu holoko kawai babu shi, sai a zo a dasa shi, sai a dinga kamar yadda ake bawa yaro tsoro, dodo dodo dodo, kai ba ga dodon ba, shi ma bai ga dodon ba, amma kana ma tsoron dodo dodo dodo. Da yaron zai tibire ya ce shi an kawo masa dodon na a gabansa, sai dai ka sake dabara dan ba wani dodo da. To haka ake wannan mutane dodorido. A ce akwai ayoyi da suke tuhimu tashbih. Babu wata aya alqur'ani da take kwatanta halittar Allah da halittar wani mahaluki, babu ita. Babu wani hadisi da yake fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata kuma da yake nuna cewa da halittar da halitta da abin halitta da mahalicci duk ɗaya ne, babu shi, babu shi. Amma haka kawai sai a kirkiri wani dodon ƙarya. Saboda me? Saboda a yi ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam markaɗe yadda ake so, markaɗa su yadda ake so. Za a ce maka in kaga wani hadisi yana sukan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani hadisin da manzon Allah ya faɗa sahihi, tunda ake karanta hadisi kai kaji an karanta maka hadisin da ya soki manzon Allah, ba shine mai maganar ba. Amma saboda a baka wata ka'idar banza da wofi ta dodorido, kai kuma shikenan ka je kai ta kwankwatse hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin daɗi. An kawo maka hadisi ka ci kai ni ban yadda ba, ya taɓa martaban manzon Allah. Hadisan nan sama da shekara 1000 da wani abu, al'ummar musulmi na ko ina a duniya suka bi kowace mazhaba duk sun karanta su, sun musu hidima, sun musu sharhi. Ba wanda ya ji ya taɓa martaba manzo Allah sai wani, sai yanzu. Su can duk ba san manzo Allah ne ko ba san shi ba. Yadda suke san manzo Allah yanzu ana samun irin waɗannan ba kalilan. Amma su duk ba su ji ya taɓa manzo Allah ba. Saboda kawai a buɗe wata ƙofa ta ayi ta wato kwankwatsar hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama da jahilci. To shine abin da shi ma yake faɗa wa kullu nassin aw hamat tashbiha awwilhu. Kaga ya buɗe ma ƙofa kawai kai tawilin sa, ma'ana ka karkatar da ma'anarsa daga zahiri zuwa ga wata ma'ana wadda take marjuha, shine ta'wil din. Warum aw fawwid, ko kuma ka ce a wannan ba wanda ya san ma'anarsa. Wato ka ɗauki ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ko tabarakallazi bi yadihi al-mulk, ko bal yadahu mabsutatani, ka ɗauke shi daidai yake da alif lam ra ko ta sin mim, kace duk ɗaya suke, da yadda wannan ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa da alif lam ra mim, alif mim alif lam ra alif lam ra ko alif lam mim ra, ka ɗauka duk abu ɗaya ne, ba ya da wata ma'ana. Kaga wannan ba aqida ce ta magabata ba. To shine ya ce idan suka sami sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saba wa ra'ayinsu, a'radu anha tafwidan, sai su ce wannan ba wanda zai iya ce maka ga ma'anarta, kawai sai a batta haka. Aw harrafuha ta'wilan, ko su harrafa ta. Ta'wil din da suke kira ta'wil, Ibn Taymiyyah yake faɗa a wurare daban-daban, fil haqiqa laysa ta'wilan, inma huwa tahrif, inma huwa tahrif, tahrif ne ba ta'wil ba. Yuharrifuna al-kalim, Allah ya faɗa, shine tahrif suke yi. Amma at-ta'wil, kalma at-ta'wil kalma ce mai kyau, Tana nufin at-tafsir, tana nufin bayanu haqiqatil amr, shine at-ta'wil. Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Aga hal yanzuruna illa ta'wila wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Saboda kalmar ta'wil tana nufin at-tafsir, tana nufin bayanin haqiqatil amr, tana nufin ma ya'ulu ilayhi al-amr, shine ma'anar at-ta'wil. Saboda haka ma'anar tana da kyau, amma sai aka ɗauko ma'anar tahrif, shine jirkita abu da hargitsa shi, sai aka ɗora kalmar ta'wil akan wannan ma'anar. Shi yasa a nan ya ce aw harrafuha ta'wilan, ay bismi ta'wil, ko canza sa da sunan tawili. Akwai abu na uku, aw samuha takziban, wanda shi Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah bai faɗi wannan ba saboda waɗanda yake magana da su a wancan lokacin duk da akwai biɗa tare da su, amma ba sa fitowa ƙarara su ce ƙarya ne. Akwai masu faɗar haka, amma ba su ne mafiya yawa ba. Ba sa fitowa ƙarara su dubi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce ƙarya ne, sai dai su yi tahrifinta da sunan tawili ko su yi tafwidinta, su kama bakin su ce Allahu a'lamu. Amma a yanzu da kuma wasu ɗan tsirari kaɗan a da can suna ƙaryata ma gaba ɗaya ma su ce ƙarya ne. To da yake shi ba ma masu ƙaryata yake magana ba, shi yasa bai ƙara ba. Amma mu yanzu za mu ƙara masa mu ce au samuha takziban, ko su ɗanɗana mata ƙaryatawa, su ce ƙarya ce ma ake ba gaskiya ba. To mala ya ce fa hadha huwa al-furqanu bayna ahli al-imani was sunnati wa ahli an-nifaqi wal bid'ati. Ce to wannan shine bambanci tsakanin masu imani, masu sunna da ainihin ma'abota munafici da biɗa. Masu imani, alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba a komai. Komai suna auna shi ne da waɗannan. Su kuma masu biɗa suna auna abubuwa ne da ra'ayinsu da zauƙinsu. Wa in kana haula lahum min al-imani nasibun wafirun min ittiba'i sunnah, duk da cewa su waɗannan wanda yake magana akan su suna da wani abu na imani tattare da su, suna da kuma wani kaso mai tsoka na bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, lakin fihim min an-nifaq wal bid'ati bihasabi لكن فيهم من النفاق والبدعة بحسب ما تقدموا فيه بين يدي الله ورسوله. Sai dai suna da wani abu na munafici da biɗa gwargwadon yadda suka wuce gaban Allah da manzansa. Wato gwargwadon sabawa Allah ko wucewa gaban Allah da manzansa, gwargwadon abin da suke da shi kenan na imani na munafici da biɗa tare da su. Wato za a auna tsakanin imaninsu da bin su da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suke yi na biɗa ko wucewa gaban Allah da manzansa. Gwargwadon abin da suke da shi na wucewa gaban Allah da manzansa, gwargwadon kasan da suka samu na imani na munafici tare da su. Wa khalafu Allah wa rasulahu, suka saba wa Allah da manzansa. Thumma in lam ya'lamu anna dhalika yukhalifu ar-rasul. Sannan idan ya zanto ba su san cewa abin da suke faɗa ko suke aikatawa ba ya saba wa manzan Allah, ya saba wa abin da manzan Allah ya zo da shi, ba su san wannan ba. Walau alimu lama qaluhu, da a ce sun san abin da suke faɗa ya saba wa manzan Allah da ba su faɗa ba. Idan ya zanto suna da wannan uzurin, suna faɗar abin da suke faɗa dan ba su san cewa abin da suke faɗa ɗin nan ba ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi yasa suke faɗa. Amma da za su san cewa abin da suke faɗa ya yi hannun riga da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to da ba za su ci gaba da faɗa ba. To da sun kasance haka, malam ya ce lam yakunu munafiqina, ba za su zama munafikai ba. Ba su zama daidai da waɗanda sun sani amma suka taki ba. Akwai wanda yana biɗa bai san abin da yake yi din biɗa bace, saboda ana gaya masa cewa san annabi ne da manzansa, ana gaya masa cewa annabi ma yayi. Ka san yanzu mutane da yake ba ajin kunyar Allah da manzansa, rashin kunyar karuwa take. Mutum da zai fito yana shara da ƙarya ƙarara, Amma yana cewa annabi ne ya ce, annabi ne ya faɗa, annabi ne ya yi. Mutane har ma an daina jin kunyar Allah a wannan fagen. Abu ne da kai mai sauraron su kasancewa ƙarya yake, ba da jimawa ba yana ce maka shehu kaza ya ce, shehu kaza ya yi, shehu kaza, amma yanzu ya tsallake shehu yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Abin da jiya yake cewa shehun sa ne ya faɗa ko shehun sa ne ya kawo shi, amma yanzu ya dangata shi zuwa ga manzo Allah kai tsaye. To kaga wannan wanda za a riƙa gaya ma wannan bai sani ba, ba daidai yake da wanda ya sani ba amma ya ci gaba da yi. To shine ya ce wanda bai sani ba, wanda da a ce in ya sani ko da zarar aka sanar da shi zai bari, wanda ba za a ce da shi munafiki ba. Bal naqisil imani, ya da ya samu raguwar imani. Imani kamar yadda muka yi ta bayanin sa a baya, yana karuwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka. Kuma gwargwadon yadda ka san yadda ka san umarni na Ubangiji da na manzansa kai aiki da shi, gwargwadon yadda imaninka ya karu. Gwargwadon yadda ka jahilci umarnin Allah da manzansa, gwargwadon yadda imaninka kuma ya ragu. Saboda haka wannan suna da gaggen imani, mubtadi'ina kuma suna abin nan yan bid'a ne. Wa khata'uhum maghfurun lahum, kuma Allah zai yafe musu kurakuransu. Da abin da mutum yayi ba bisa rashin sani, Allah baya kama shi. Allah baya kama mutumin da yayi abu ba bisa ganganci ba, ba yana sane ba. Shi a tunaninsa yadda yi din daidai ne, to Allah baya kama ka da wannan. Allah cewa wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya sanya wannan sharadin min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya saba wa manzon Allah bayan shiriya ta bayyana gare shi, wato ta fito sarari, an faɗa yaji, an karanta yaji, amma ya zaɓi ya saba wa manzon Allah. To wannan shine Allah ya faɗa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Allah sai da ya ginda ya sharadi, ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya kama wani mutum da abin da bai yi masa bayani ba, ko bayanin sa bai zo masa ba. Duk wanda ya mutu yana wata bid'a, bayani akan wannan bid'ar bai zo masa ba, ko ya zo masa a baibai, an gaya masa ba yadda zai fahimta ba, ya mutu yana yi, to ana fatan Allah ya gafarta masa kurkuransa. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Saboda haka dan ya mutu yana bid'a ba shi ke nuna cewa kuma shikenan ba za a gafarta masa ba, a'a. Ai ba da gangan yayi ba, ba bisa ganganci, wani san Allah da manzansa ne yake ja shi ma ya fada cikin bid'a. Wani saboda an kaya masa san Allah da manzansa, abu kaza alama ce ta san Allah da manzansa, shi yasa ma yake. To ya mutu yana kan haka, bai san abin da yake yi ba, baya da kyau, baya da asali. To wannan ana sa ran Allah ya gafarta masa zunubinsa. Shi ne ya ce wa khata'uhum maghfurun lahum, kuskuren su abin yi wa gafara ne gare su. La yu'aqabuna alaihi, ba za a yi musu uquba a kansa ba, saboda bayani bai zo masa ba. Ko a cikin hukunce-hukuncen ibada, yayin da kake yin wata ibada kana barin wani abu na sharaɗinta ko na wasu wajibanta bisa rashin sani, ko kana yin wani abin da zai ɓata wannan aikin da kake na ibada amma baka san cewa yana ɓata shi ba, sai daga baya ka sani, to ba a cewa sai ka taho ka rama da abin da kai a baya, ba a faɗa maka haka. Wancan abin da ka yi a baya afallahu amma salaf, ba a sharɗanta maka abin sai in ka san shi, sannan yake zama sharaɗi, yake zama wajibi a kanka. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sahabbai sun kasance game da yake cikin Sahih Bukhari, sai mutum ya aje igiyoyi biyu a kusa da shi, da baka da fara. In aka zo a sahur, ita ciye-ciyensa, ita tanɗe-tanɗensa, yana yi yana ɗaga igiyoyin nan cikin duhu yana duba, zai iya gane farar da bakar. Sai sanda gari yayi shatar ya fara gane ga bakar ga farar, sai ya dakata.
Shine Annabi ya ce musu ba haka ake nufi ba, ana nufin bayyanar hasken alfijir daga duhun dare. Khaytul abyad ana nufin alfajr, min al-khayt al-aswad ana nufin da duhun dare. Alfijir ya keto ba wai ana nufin haske gari ya haske ka gane alkhayt da alkhayt, ana nufin igiya haka shikenan ka gane wannan igiyar fara ce wannan baka ce, ba haka ake nufi ba. Amma Annabi bai ce da shi to ku je duk azumin da kuyi a baya ku sake ba. Ko akwai wannan ruwayar? Babu. Saboda iya fahimtar da suka yi wa ayar kenan a lokacin, iya fahimtar da suka yi mata kenan. Yanzu wani ɗan Kala Kato ya zo ya mata wannan fassara ta Kala Kato. Kaga a cikin ayar dai bata nuna dare da abin nan ba, alkhayt alkhayt ake ta faɗa. Ce min alfajr, in alfajr ya keto to sai ka gane farin zare ko farin igiya daga bakar igiya. To wani ya ma wani ɗan Kala Kato zai bi shi haka bai sani ba, musamman mutumin ƙauye da zai ga wani yana jan Qur'ani ya ɗauka da gaske ne, sai ya zo ya bi shi. To wannan in aka ganar da shi ba za a ce to duk abin da kai a baya ka sake ba. An gane ko? To haka shari'a take, duk abin da kai bisa rashin sani in aka ganar da kai, in abin ana iya yin sa a lokacin sai a ce to kai ka sake abin a lokaci. Kamar in sallah ce misali ka zo kai ba daidai ba, ana iya cewa ka sake ta. Amma wanda ta riga ta wuce, kai jiya, shekaran jiya, shekara ɗaya da ta wuce, ba cewa sai ka sako ta. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mai sallar nan ba daidai ba, sai irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya gan shi yana sallah ba yadda aka koyar ba, ce je ka sake sallah ba kai sallah ba. Haka yi ta yi har sai da ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha allimni, ban zan iya wadda tafi wannan kyau ba. Ma'ana kaga duk a baya haka yake sallarsa, wai ma da aka ce je ya sake ya dan ƙara gyara ta ne ma, amma iya ƙura a daka sakina a sallah. Ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha, banda wannan da ka gani ba zan iya wadda tafi ta kyau ba, a koyar da ni. Annabi ya koyar da shi, amma ba mu ji an ce ya ce to ka lissafa daga sanda ka fara sallah ka biya sallolinka ba. To shi yasa ya ce la yu'aqabuna alaihi, ba za a musu uquba akan wannan ba. Wa in naqasu bihi, ko da ko wannan ya sa sun ci baya, wanda yake ya rayu cikin sunna, cikin ɗaki da sunna da ɗabbaka sunna har ya mutu, ba zai tsaye da wanda ya rayu cikin biɗa ba. Ko da za a gafarta wa ɗan biɗa biɗa sa, amma ba za a bashi matsayin ko wanda ya sunna ba. Saboda haka shi wannan zai ɗan ci baya, amma dai kuma Allah zai gafarta masa da rahamarsa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Kuma irin wannan maganganu suna nan cike a cikin maganganun Ibn Taymiyyah a littattafansa, yana faɗar haka. Ce Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma wannan al'umma abin da ta yi kuskure a cikinsa ko ta yi mantuwa. Sawa'un abin da ya shafi aqida ne ko ya shafi ibada ne, babu bambanci, ko a aqida ko a ibada. Ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah kakka kama mu da laifin abin da muka yi kuskure a cikinsa ko muka manta ko muka yi kuskure. Kuma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce na ansa. To a nan la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ya shafi duka abubuwa da mutum zai auka musu bisa rashin sani yayi ta yin su a haka, to Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da wannan laifin ba, matuƙar ba ya sani ba ne saboda kawai taurin kai da kafewa akan abin da ya tashi a kansa. To wannan kuma shine Allah subhanahu wataala zai kama shi da wannan laifin. Muna da sauran, muna da lokaci yayi? To lokaci yayi, za mu tsaya a nan sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.